To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyar wannan shafi namu, na farko dai muna muku fatan alkhairi, sannan kuma muna godiya da irin nuna gudunmawa da kuma shawarwari da comment da ake tura mana. Muna godiya 100%. Yau insha Allahu za mu nuna wannan haɗi wanda ake yin matsi. Ma'ana maimakon mace ta je ta dinga sayen wasu abubuwa wanda za su iya sa gabanta ya lalace har ya riƙa wari, ya riƙa tsutsa, ko kuma ya riƙa fitar da farin ruwa ya janyo mata infection na daban. To yanzu in Allah ya yarda ga haɗi na ɗabi'a, ma'ana nature ne, wanda za mu haɗa tare da ni da ku insha Allahu. To na farko dai abin da za ka nema shine za ka nemi ɓawon rumman. Ɓawon rumman a ko'ina ana sayar da ɓawon rumman. To in ma baka san ɓawon rumman ba, to ka ga rumman ɗin, saboda wasu mutane da yawa ba su san rumman ba. To wannan shine rumman. In wannan ma gare ka, za ka iya ɓamɓare shi, ka ɓaɓɓare shi, ka bar shi ya bushe. To idan ɗanye ne ana ɓare shi, idan aka ɓare shi sai a bar shi ya bushe. Za ku iya ɓare shi ku bar shi ya bushe kamar haka. Shi wannan abin da ya sa kuka ga ya ɗan canza kala, shi wannan nunanne ne. Ma'ana ya nuna, in ya nuna yana yin ja ne, shi kuma wannan na ciro don in nuna muku shi ne. To bayan an riga da an ɓare shi an bar shi ya bushe, to za a iya sa shi a daka shi a turmi ne ake da akwai, ko kuma blender ne, ko kuma ma inji ne wanda dai zai iya niƙawa ya mayar da shi gari kamar haka. Kuma in aka tashi garin ba a ce dole sai ya yi laushi kamar haka ba, tunda tafasawa za a yi. Amma inda so samu ne ɗin dai ya yi laushi, tunda daƙiƙ nashi ake so gari. Kun ga yadda wannan, kun ga ga ɓawon shi kuma ga garinsa. To in ya yi laushi, da ya yi laushi luƙui kamar haka yadda dai ake son awon, to sai mutum ya ajiye shi gefe guda. Sannan sai ka tanadi ɗan ƙwamaso. To ga shi nan shine wannan ake cewa ɗan ƙwamaso. Mutane wasu da yawa ba su san shi ba kuma, amma ana samun shi a Islamic chemist da wurin dattijai haka wanda suke a kasuwa suna sayar da irin kayan koli da kayan yaji. Insha Allahu da ka je ka nuna wannan, insha Allahu bi'iznillahi ta'ala za a baka shi. Shi ma yana da kyau, ana yin haɗin wannan ne da shi na matsi. Kuma tun iyaye da kakanni a wani littafi da makarantar Larabawa suke yin wannan matsi da shi. Shi ma idan ka same shi sai ka iya daka shi. Ka gani? Sai ka daka shi ya ɗan yi laushi kamar irin haka yadda dai za a samu a yi awo da shi. Kuma wannan za mu kawo in Allah ya yarda yadda ake yin haɗin gashi da shi. Shi wannan abun yana da amfaninnika da dama. Bi'iznillahi ta'ala za mu kawo muku da yardar Allah. To sai ka daka shi ma, ka ɗauki guda biyu ne, uku ne, kuma duka ne za ki daka, to sai ki daka. Sai a iya daka shi ya yi laushi. Wannan na ɗan kwatanta muku ne kaɗan, na daka kaɗan ne, na daka ƙwaya biyu ne kacal a ciki. To shi ne ya bani wannan garin da kuke gani, ƙwaya biyu kenan. Sai da na tsaya na daka shi sannan sai na nuna muku. Bayan haka kuma sai ka nemi na'ana'a. Idan ka nemi na'ana'a ka samu mai minti, ma'ana shanyar inuwa. Ana gane shanyar inuwa wadda take da tsanwa sosai, ita ce shanyar inuwa. Amma wadda ta koɗe sosai ba ta ƙanshi, to wannan shanyar rana ce, ba irin ta muke buƙata ba, shanyar inuwa muke so. Kamar irin wannan za ka ji wannan tana da ƙamshi, mintin ta yana fitowa tun kafin a yi aiki da shi. Sannan kuma za ka iya neman ɗanya, ɗanyen na'ana'ar kanta ka iya neman ta ka yi amfani da ita, ko kuma ki iya neman ta ki yi amfani da ita, tunda mata muke koyawa, kuma mazan dai za ku koya, in kuna da mata sai ku nuna musu ga yadda ake yi. To bayan nan sai ka ajiye ta gefe, sai ka zo ka samu khallin tuffarka mai kyau. Khallin tuffarka inda so samu ne ka samu daga wannan dai abin da ya sama, kar ka samu na ƙasa da wannan saboda wani suna mai haɗi. Wani kamfanin kuma yana da rauni. Amma wannan kamfani ne mai kyau, kun ga gashi nan, ga sunan shi nan, ga can daga ƙarshe an rubuta khallin tuffa. To in ka samu wannan sai ka ajiye gefe, sai ka samu abin da za ka iya dafawa a ciki. Wannan dai tukunya ce wadda nake yawan aiki da ita, sai ka ɗebi wannan cokali ɗaya na garin ɓawon rumman, sai ka ɗan ɗebi madaidaici daga cikin wannan abu da muka nuna ɗan ƙwamas ɗin wannan. Shi kenan sai ka ɗan ɗebi na'ana'arka 'yar madaidaiciya ita ma sai ka zuba a cikin wannan abun da za ka dafa, ba dole sai butar shayi ba. Wannan na ɗauko ne don in nuna muku. Sai ka zuba ruwa madaidaici. Ka samu ruwa ko kuma ki samu ruwa madaidaici, ki zuba ruwa madaidaici. Idan kika zuba ruwa madaidaici wanda ko da cikin tukunya kika yi ma daman ba wata matsala ba ce ba.
To a nan sai ki rufe bakin tukunyar, in kika gama abin da kike sai ki ɗora bisa wuta. Idan kika ɗora bisa wuta, yauwa ni dai kun ga kan abin da na ɗora. Ɗan tsoho ne ma nake da akwai, amma shi nake amfani da shi wajen dafa magani. To kar dai amince da Allah a riƙa like kuma a yi share kuma a yi subscribe ɗin mu dai don Allah ka amince. To bayan kin ɗora kin gani wannan tafasa farko ce yayi, amma kin ce bari in ƙara barin shi ya ƙara tafasa sosai, kun ga sai tururi yake ko? Da na motsa na ga jan bai ida fitowa ba na ɓawon rumman ɗin, sai na bar shi. To bayan ya riga ya daidaitu sai ka sauke ko ke ki sauke ki samu mataci mai kyau ki tace. Za ki ga ya baki kalolin dukka gabaki ɗaya, ya matso kalolin ya kuma baki gabaki ɗaya. Kin gani kamar yadda muka tace. Yauwa kamar yadda aka tace shi haka, sai ki samu wani ɗan cokali sai ki riƙa motsawa, ki bari sai yayi sanyi ko kuma kafin ya ida yin sanyi. To a nan ne fa za ki ɗauko khallin tuffa ɗinki na gefe da kika ajiye. Idan kika ɗauko khallin tuffa ɗinki sai ki ɗan tsiyaye ɗan kaɗan. Shi khallin tuffa ba kwararawa za ki yi ba, amma sai da shi. Sai ki tsiyaye ɗan kaɗan bayan kin riga kin gama wannan motsawar kaka. Idan kika motsa kika bari yayi sanyi sai ki ɗauko kamar tsaka-tsakiya wasu a lokacin za ki ɗauko khallin tuffa, kun gan shi gashi na ɗauko. Yauwa yanzu zan zuba khallin tuffa a ciki, ke ma kuma sai ki yi irin haka. Sai ki ɗan tsiyaya khallin tuffa, kin gani? Kun gani kamar yadda na tsiyaya haka, to kamar haka za ku riƙa tsiyayawa in kuka tashi yi. To saboda haka yadda kuma ake yin amfani da shi, ana yin amfani da shi ne a sati, ana yin amfani da shi aƙalla sau huɗu. A sati sau huɗu ake kama ruwa da shi. In Allah ya yarda kika yi amfani da shi, jiki wannan ɗinki gabanki zai matse kuma yana ƙara ni'ima da dai sauransu. Da yardar Allah yana da kyau a gwada, kai ma ka gwada matarka ka sa ta yi in sha Allahu. Gabanki zai matse sosai. Dole mace sai da kula, sai an dage ana kula. Saboda haka don Allah kar ku mance da kuma na subscribe a wannan bidiyon saboda samun ire-irensu akai-akai kuma da ƙara mana ƙarfin gwiwa. To wannan shine yadda ake matsi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba kowa lafiya, alfarma annabi da Alƙur'ani, muna godiya.